Wata kotu a Kano ta samu wani tela da laifin gurɓata muhalli da ƙaran da kekensa ke yi. Ma'aikatar kula da muhalli ta jihar ce ta kai ƙarar telan mai suna Mubarak Yusuf kan yadda keken ɗinkinsa da kuma injin janareta ke damun mutanen unguwar da daddare. Wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar ta ce duk da cewa ya musanta zargin, amma ta gabatar da hujjoji da suka gamsar da kotun. Har ila yau, kotun ta kai ziyarar gani da ido shagon da telan yake aiki, inda kuma ta tabbatar da cewa ƙaran kekensa yana hana mutane barci da daddare, abin da ya saba wa sashi na 7 da dokar kare lafiyar al'umma na shekarar 2019. Domin haka ne kotun ta yanke hukuncin takaita masa lokutan yin aiki, inda yanzu zai riƙa aiki daga ƙarfe 6 na safe zuwa 9 na dare, in ji sanarwar. Kwamishinan muhalli na jihar Kano, Dr. Dahiru Hashim, ya yaba wa kotun bisa wannan hukunci, inda ya ƙara nanata zummar ma'aikatar na ganin ta tabbatar da cewa kowane mutum ko kuma a wuraren kasuwanci sun bi matakan kare lafiyar al'umma da kuma muhalli.